To, bismillahir rahmanir rahim. Wa min jihatin ukhra, a kuma wani ɓangare daban game da bai'us salam, cinikin salam, fa inna ad-dayna al-ayniyya, lalle bashi irin na kaya, ba bashi na kuɗi ba, domin bai'us salam yana wajabta abin da ake kira bashi na kuɗi. Bai'us salam yana wajabta abin da ake kira bashi na kuɗi, domin mai saya zai ba da, almushtari kenan, zai ba da kuɗinsa ga mai sayarwa. Mai sayarwa ma bai da kayan a wannan lokaci. In manomi ne, yanzu ya samu jari da zai je buɗe gona ya ta aiki sosai. To saboda haka yanzu mai saye kaga shi yake bin bashi ko? Saboda haka bashin kuɗi yake, bashin kaya za a kawo masa, ko masara ko dawa ko gero ko shinkafa ko alkama. Idan wannan salam ɗin kan abin da ya shafi amfanin gona ne, wanda asali dama kusan mu'amala ce da aka fi yinta da amfanin gona. Amma mun ce cinikin salam ba wai ya tsaya ba ne kawai amfanin gona, a yana shiga cikin wasu ayyuka ma, kamar a ce ya kawo maka a yi cinikin salam domin ka sai mashina haka, ko ka sai motoci, ko wasu jiragen sama ko jiragen ƙasa, ko wani abu mai kama da wannan, duka babu wani damuwa. Fa inna ad-dayna al-ayniyya, lalle bashi na kaya, bashi wanda yake kaya ne ba tsaban kuɗi ba, yuwallidu makhatira idafiyya, yakan kawo abubuwa na hatsari ƙari akan abin da bashin tsaban kuɗi ke kawowa. Wato akwai riski game da bashin tsaban kuɗi, amma riskin da ke cikin bashin kaya ya zarce riskin da ke cikin bashin tsaban kuɗi. An fahimta? Tatajawazu makhatir al-itiman allati tatarafaqu adatan ma'a ad-dayn an-naqdi, wato haɗurra da ke cikin wato bashi na kaya sun zarce haɗura da ke maganar itimani, wato mai muka fassara itimani? Abin nan, karɓan wani abu abin da zai sa mutum ya nitsu, wani abu mai kama da jingina ko na'am, a kamar zamani haka, abin da zai nitsar da kai. Na baka bashi, amma kuma ko da ban biya ka ba, akwai wani gonanka nan ko filinka ko gidanka ko wata motarka. A ba wai jingina ba, amma wani abu dai da zai baka nitsuwa, zai baka nitsuwa ko da rana ta ɓaci ban kawo maka kuɗinka ba, kaga za a sai da wannan kaya a biya ni kuɗina ko? To shine yake cewa makhatir ko riski ko hatsura da ke cikin bashi na kaya ya zarce wato hatsuran da ke cikin abubuwa da suka shafi mu ce itimani, wanda mun faɗi ma'anarsa, itimanin nan da ta tarafaƙu adatan ma'addainin nagdi, wanda ke wato abinda zai amintar da wanda ya ba da kuɗi. In ka ba mutum bashin miliyan 10 zuwa wata 2 ce zai biya ka, kaga dole ya zamanto hankalinka na nan tashe, ta yiwu ba zai samu wannan kuɗi ba, ko ba haka ba? To amma kuma ta yiwu tun farko ma baka bashi wannan bashi ba, sai da ka dubi cewa yana da gona kaza ko yana da gida kaza, in ta ɗauro ana iya sai da gidan a biya ka kuɗinka in lokaci ya bai biya ka ba. An fahimta? To amma dai duk da wannan wani abu da kake dogara da shi da zai ɗan kwantar maka da hankali, akwai wannan hatsari idan ya zamanto kaya, domin ka ba mutum Bashin miliyan 10 zuwa wata 2, hankalinka zai fi nutsuwa akan cewa ka bashi miliyan 10 domin zai kawo maka buhuna 100 misali a lokaci kaza. Tayu ba za a samu wayannan buhuna ba. Tayu lokacin da buhunan za su zo ma duk kusan sun kakkarye, farashin su ya riga kakkarye, ba wani riba da za ka samu. Wannan shine ƙarin hatsarin da mai littafi yake so nuna mana. Yawwa. فبالإضافة إلى الخطر الذي يحيط بقدرة المدين, ƙari kan hatsarin da ke kewaye da ikon wanda ake bin sa bashi, zai iya biyan bashin kuɗi kam, ko zai iya biyan bashi na wannan kaya, zai iya kawo kayan a lokacin da ajali ya zo. Ala sadadi hazad daini, wato akan biyan wannan bashi, sadadu hazad daini, ala sadadi hazad daini, a bisa biyan wannan bashi, inda istiqaqi, lokacin da za mai abin nan, mai saye zai cancanci a kawo masa kayansa, yana da iko ya kawo masa. Kaga wannan hatsari ne don ba tabbas, ba mu san gaibi ba. Najidu fi aqdi salami makhatira. Makadiran menene? Za mu samu a mu'amala ko a cinikin salam, za mu samu wasu hatsura har yanzu, wani riski din har yanzu. Riskin menene? Shine taghayyuru makhatiri taghayyuri sir sil'ati fil aswaq, wato hatsarin, wato canjawar menene? Canjawar farashi cikin kasuwa. Kai watakila yanzu kai kana gani ka sai ka ba da miliyan 10 domin kana son buhu 100, kowane buhu akan ka saye shi 30,000 30,000. Ba za ka yi haka ba sai ka yi tsammanin cewa nan da wata 6 in aka kawo maka wannan buhun zai zamanto ka menene, ka samu wani riba. Amma na ya samun canji, a iya samun akasi. Ba makon riba ma duk abubuwa kafin wannan lokaci farashi ya zamanto duk abin ya zamanto ya faɗi gaba ɗaya. An gane? Yawwa. Da kai kana ga kayi abin kirki, yanzu lokacin abin nan buhu a yanzu 40,000 40,000 ne, saboda haka ce to na baka yanzu buhu 100, ina son buhu 100 a 40,000 40,000. Kai manufarka lokacin da za a kawo wannan buhu 40 40 ɗin nan, buhu 100 ɗin nan a kasuwa, abin zai kai buhu 60,000. Kakan ba ka ci riba kenan ba? To ana ya samu natija aksiya. Bayan wata shidan sai ya zamanto kuma a kasuwa farashin ya koma buhu 20,000 20,000. Kuma ba yadda za ka yi, dole ya karɓa. Dama maganan buhu 100 muka yi, buhu 100 ka za mu kawo maka. A wannan lokaci ka yi asara ko ba ka yi asara ba? Ka yi asara. Wannan shine makhatiru taghayyiri abin nan sayrul aswaq, wanda wannan ba safai yake samuwa a kuɗi ba, tsaban kuɗi. Ka ba da miliyan 10 zuwa wata 6, kuma wata shidan yayi za a kawo maka menene? Miliyan 10, miliyan 10 ka ba wani ba damuwa sosai, hatsarin ba da yawa sosai. Amma buhu 100 ɗin nan ka saye shi a 40,000 40,000, tsammanin ka lokacin da za a kawo maka shi ya koma 60,000 60,000. Ana iya samun natija aksiya, ya koma 35,000 biyar, ka faɗi biyar, dubu biyar biyar kenan. Kai ba magana riba, kai ka rabu da kuɗinka wata 6, sannan kuma har yanzu ka yi me? Ka ƙara samun faɗuwa. To shine abin da yake sai abin da yake nema ya gaya mana a nan kenan. Shine yake cewa ƙari kan hatsarin cewa shi wanda kai mu'amala da shi ɗin yana da iko ya biya, ya samo ma buhunan nan, ya samo buhunan, kaga wannan hatsari ne. To akwai wani ƙarin hatsarin. Ƙarin hatsarin shine me? Wato taghayyuri sa'iri sil'ati fil aswaq. Hatsari na biyu kenan. Wa makhatiri tawaffuri talabin laha ko yumkinu min khilali bai'uha inda al-istilam. Da kuma hadari na uku shine ta yi lokacin da buhunan nan suka zo maka ba mai saya, kuma duk lokacin da aka ce masu saya babu su, karyewanka ya zama wajibi, ko kuma ka ƙara ajiyewa sai illa ka sake kuma ka tinkari duhu, ta yiwu nan gaba abun ya dan tashi ko ba zai tashi ba. An fahimta? Saboda haka akwai khatar na Taghayyuri siril aswaq, sa'annan kuma akwai khatar na tawaffuri ɗalabin laha yumkinu min khilalihi bai'uha inda al-istilam. Hadari nawa? Akwai hadari biyu ƙari kan hatsarin da yake cikin ba da rancen kuɗi, tsabar kuɗi. Yawwa. To tunda salam a wannan sigarsa da take cikin littattafin fiqh da kuma littattafin hadisi tana da irin wannan hatsari, lizalika saboda haka ne tastas'ibu mu'assasatul wasatatil maliyya istimal aqd salam haza. Ba safai zaka je bankin musulunci ka ce kana son ka buɗe akawun ɗinka wata hanyar zaka yi su maka mu'amala ko kasuwanci ta hanyar salam ba, saboda irin wannan hatsari da ke ciki. Ba safai suke son su yi ta'amuli da abin nan kwastomominsu ta hanyar menene? Ta hanyar salam. Tastas'ib mu'assasatul wasatul maliya, institutions na harkokin kasuwanci wato bankuna, suna ganin wahalan yin amfani ko yin mu'amala ta cinikin salam da kwastomominsu saboda akwai riski da yawa sosai fiye da sauran ɓangarori na products na Islamic banking. Kun fahimta? Yawa. Na'am. Li'annaha tastas'ibu ta'amula, domin tana ɗauka wani abu ne mai wahala ta yi ta'amuli ma makhatir suqi, tare da riski da yawa game da harkar kasuwa. In akwai riski da yawa, to bankuna suna ja da baya, tunda sun fi kowa sanin daɗin kuɗi da kuma abin nan sanin abin nan daɗin tara kuɗi. Li anwa'i sila'il muta'addida, ko wato ma makhatir suqi, wato tare da riski ko kuma hatsura na kasuwa bisa ga nau'ukan kayayyaki daban-daban. Yudafu ila dhalika, har ƙari akan wannan har yanzu ana iya ƙarawa har yanzu, anna hazal aqda, cewa shi wannan kullin ciniki da ake kira cinikin salam, la yumkinu tadhhiruhu li tarafin akhar, yana da wahala ka ba da tallansa ga ɗaya ɓangare, ka ba da tallansa ga mutane haka yana da wahala ka samu masu abin nan, yana da wahalan talle. Bi ma'ana annahu la yumkinu bai'u sil'ati, domin wato yana akwai wahalan, la yumkinu tazhiruhu li tarafin akhara, bi ma'ana ma'anar annahu la yumkinu bai'u sil'ati, baka isa ka sai da kaya ba, kayan da kake bin wani bashi. Misali yanzu idan ka ɗauki miliyan 10 ka bawa manomi, an fahimta? Ka bawa manomi domin bayan wata 6 ya kawo maka buhuna kaza. Yanzu ai kana bin sa bashin buhuna ko? Wayannan buhuna baka isa, ba za ka, baka da dama a shari'ance ka sai da su, ka ce wane don Allah ina da buhuna, akwai buhuna 100 na akan wani, zan sayar maka su. Wataƙila bayan an yi wata ɗaya, an yi wata biyu, ka ce to dama ina bin wane buhuna 100, ina son sayar maka kai kuma kai mutum na uku. Domin ba zai yiwu ba, saboda annabi ya hana ka sai da abin da baya hannunka, domin wannan ciniki, wannan buhuna ba sa hannunka. Kuma wancan a ɗarafin sani wanda kai ta'amuli da shi ba kai saka tilasta masa ba, domin lokaci bai yi ba. An fahimci abin? Saboda haka in dai ka yi wannan, dole ne ka haƙura ka dogara da Allah da wannan jan hatsura da ke ciki, ko a yi rai ko a mutu. An fahimta? Ko a ci riban da aka fi tsammani, ko kuma a zo kadaran kadahan, Ko kuma ma a faɗi, komai na iya faruwa. Ba da ma ka ce a yanzu na leƙa fa, kai na ba an ce mini yanzu ko a wuri kaza, tun da abubuwan nan can abincin nan ya fara sauƙi haka, wataƙila ba abin nan, to saboda haka zan sayar, zan nemi wani in sayar masa da buhunan ko ma a rage asara. Baka da wannan dama, sai dai kawai ka dogara da Allah har lokaci da ajali ya shigo. Kuma duk abin da ya faru, in buhuna aka kawo maka, aka tara maka su, ko da dai ba su da amfani a wurinka, ta ba za su kawo maka riba ba, sai ma su ƙara ma jidali, watakila kai ta jidon su da ko anan ka sai da su ba tare da jido ba riba, ballantana kuma ka sake biyan kuɗin da ko ka sake abin da naka, sai dai kai haƙuri akan haka. Yawwa, shine mana an hadha al-aqd la yumkinu tadhhiruhu li tarafin akhar, ba zai yi a bayyana shi ga wani, ga ɗaya wani ɓangaren daban ba, ma'ana a za a ciro shi daga kai, ka tuɓe shi daga kanka a matsayin mallakan ka mai da shi mallakan wani domin a biya ka kuɗi da wuri, ba zai yiwu ba. Ai bi ma'ana ana nufin wannan la yumkinu bai'u sil'ati allati tushakkilu dayna salam al-ajil, ba zai yiwu ba a sai da kayan nan da shi ne ko shi yake wato wakiltar abin nan bashin da ake jira a biya, amma kuma bashin kaya ba bashin kuɗi ba. Ai bi akdin akar, da wani kullin ciniki daban. Me yasa? Bi sababi nayin nabi sallallahu alaihi wasallam anil bai'i ma lam yuqdab, akan annabi ya hana ciniki matuƙar ba a riga aka karɓi kaya ba. Sai mu tsaya nan ko? Ina mai tambayar mu na jiya na sujuda, sujudu sawi jiya ne mana, sujudu tilawa ko? Oh, jiya haka bayan abin nan ba. Yana nan ne? Aha. Na'am? To shi dai abin da muke son mu ce, shi sujudu tilawa akwai saɓani dai na malamai haka. Shi za a riskar da shi ne ga sallah, ya ɗauki duka hukuncin sallah, ba zai halatta ba sai da alwala, kuma sai an fuskanci alƙibla, sai dai akwai ko ana kan dabba haka, tunda nafila ne, tunda akwai nafila da matafi yana iya yin su akan dabbarsa ko ta ina ma ta fuskanta. Akwai kilafi wurin maluma. Jamhur sun tafi dai akan cewa ana sharɗanta masa tsarki, alwala, amma muhaƙiƙuna da yawa sun tafi akan cewa a'a, shi wannan ai kamar zikiri yake, duk da sujuda ce, amma ba zai ɗauki abin na hukuncin sallah ba, domin ɗan ƙaramin ɓangare ne na sallah kawai. Kuma annabi yana yin sa cikin jama'a wurin lokacin tilawa, ko mutane da suke tare da shi sukan yi sujudan nan. Baka kuma iya cewa a wurin zama na majalisa haka ba sallah ake ba a ce kowa na da alwala. Sannan kuma ba a taɓa jin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda fa ba tare da alwala to ba zai yi sujudan tilawa ba. Annabi bai faɗi haka ba, kuma duk ana yin sujudan tilawa ɗin nan tare da shi. To saboda haka rashin sharɗantawa sujudan tilawa tsarki wannan ya fi kyau, ya fi dacewa. Irin su sujudan tilawa, irin su sujudan shukur, ba za mu sharɗanta musu abin nan alwala ba. Fuskantar alƙibla yana da kyau, amma shi ma bai kamata ya zamanto sharaɗi ba. Amma inda hali da a fuskanci alƙibla, wannan shine asali. Duk abin da ya shafi wani abu mai kama mai sallah ko mai kama da harkar abin nan sifa irin ta sallah. To sai wuraren sujuda, nan ma dai akwai kilafi. Muna iya cewa jumhur sun tafi akan wurin sujuda har wajen 15. Malikiya su sun tafi ne akan wuri 11 kawai.
Kama wurin masabar Malikiya, sujudan Suratul Araf wanda dama daga nan ta fara, da Suratul Ra'ad cikin Suratul Nahl, da Suratul Isra, sai Suratul Maryam, sai Suratul Hajji, sai Suratul Furqan, sai wanne ne kuma Suratul Namli, sai Suratul Sajada, sai wanne ne? Wanne ne daga Suratul Sajada? Banda Suratul Sad. Suratul Sad akwai sujada a wurin, amma Malikiya ba su abin nan, sai na Fussilat. Wato dai ko mu ce dai akwai sujudodi guda 10 wanda wannan duk an ittifaki a kansa. Malikiya su sun tafi akan 11. Malikiya sun tafi akan 11. Cikin 11 nan, domin Suratul Hajji akwai sujuda nawa? Akwai sujuda biyu, farko farkon sura da kuma ƙarshen sura. To ina jin su Malikiya suna amfani da na farkon ne banda na ƙarshen, sannan kuma da na Suratu Fussilat. Hanafiya na jin ba sa amfani da na ƙarshen suratu abin nan, Suratul Hajji. Amma dai jumhur su suna duka sujudodi 12 ɗin na wani hadda na cikin mufassal. Wato mu ce ga Al'araf, ga na Suratul Ra'adi, ga na Suratul Nahli, ga na Suratul Isra'i, sannan ga na Suratul Maryam, ga na Suratul Hajji har guda biyu, bakwai kenan, ga na Suratul Furqan, ga na Suratul Namli, ga na Suratul Sajda, nawa kenan? 10. Sannan ga na Suratul Sat, ga na Suratul Fussilat, ga na Suratul Najmi, ga na Suratul abin nan Inshiqaqi, ga na Suratul Qalam. Wannan 15. Kusan jamhur dai suna sujjada a kansu. Amma kamar yadda muka ce, Malikiya 11 ne kawai suke abin nan, suke amfani da shi. Ina ga dai wannan takaitaccen bayani watakila zai ishe mu akan wannan abin nan nasu. Na'am?
Tambaya na game da ladanci.
To, me kake nufi da ladanci? Kiran sallah?
Wajibi ne kamar da ake naɗa liman matsayin ya jagoranci mutane sallah haka ake naɗa ladani, ko kuma in ka iya kawai za ka shige gaba ka je ka kira kawai masallacin anguwa?
A'a, to ai dama ana naɗa ladan mana. Ai ka san babban aiki ne, ai muhimmi sosai. Duk ladanin na ba annabi ne naɗa su ba, ladaninsa Abu Mahzura da shi Bilal. Ai duka annabi ne ya umurce su. Kuma ai kaga ai kusan ma hadisai da suka yi ba ladanai sun fi hadisan da suka yi ba liman. Wanda mukamin ladan yana da ƙarfi sosai. Za a abin nan kuma aikin ma'aikatarsa yana da wahala sosai, aikin tada mutane daga bacci da asuba zai taso, liman ma in ɗan rago-rago ne shi ladan shi zai tada shi. To haka da yawa daga cikin mamu, watakila mafi yawansu ladan ne zai tada su. Kuma ko da sauran salloli wanda ba na asuba ba, ba kowane ne yake faɗa kowa ga cewa lokaci ya shigo ba, duka dai ana sauraron ladan. Saboda haka ladan ana buƙata wanda zai zamanto ya san ƙa'idojin lokaci, bayan kuma uwa uba har yanzu ya san ƙa'idojin kiran sallah ɗin duka, ya san menene ƙa'idojin kiran sallah. Ina ga yawanci ana masa hawan ƙawara ne saboda ana ga lafuzan ɗan kaɗan ne kawai haka, kuma wani abu ne lokaci kana iya gwadawa, kowa ma na iya gwadawa ya san rana ta yi ta ɗan karkata, sa'an nan kuma yanzu inuwan mutum ya zamanto ya riba shi biyu ko yana daidai da shi, ko zai san rana ta faɗi yana iya sanin alfijir ya keto. Watakila wannan ne ya sa shi ya sa kowa yake gani yana iya yi, amma kuma yana da wahalan ai. Sau da dama za ka zo ka tarar da masallaci babba sosai da kima, watakila limami yana da ƙwarewa, amma kuma ladan yana ta mutane shirme, bai san ba ya rabe tsakanin fa'ili da mafu'ulun bihi cikin lafuzan da yake amfani da su.
Abin nan ta yi kuma ya kwaba tsakanin wannan ruwaya da wannan ruwaya ma, duk komai na iya faruwa. A yanzu na gaya muku cewa a masabar Malikiya musamman abin da mastaqarra bil mutaakhiruna min al Malikiya shine akan jumloli 17 ko? To akwai kuma jumloli 19, akwai jumloli 15, dukansu kuma hadisai ne wanda suka inganta. Ana iya samun bambanci da wayannan yan kaɗan wanda wasu hadisan ruwayoyin ba su inganta ba, to amma dai su ma wasu sun yi amfani da irin waɗannan sigogin. To duka dai in ba ka yi ilmi ba ka karanta kiran sallan, kana yi wa mutane shirme kawai haka, ko a maka magana ko ba a maka magana ba, amma dai a kawai mutane daidai ba. To kuma ta yi wadda watakila ba a damuwa sosai sosai har can, saboda shi kansa kiran sallan dama shimfiɗa ce ga sallah, baya cikin asalin zatin sallah, shimfiɗa ce ga sallah. Domin ko da ka yi sallah ko kun yi sallah ba kiran sallah, ba a cewa sallan ku ba ta yi ba, sai dai kuma a ce kun bar wani shi'ari babba, kun bar wata shimfiɗa wacce take tana da muhimmanci sosai, ko a matsayin wajibi wanda bai kai ƙarfin farilla ba, ko a matsayin mustahabbi, ko kuma a matsayin shi'ari. Don wani lokaci kiran sallah ta hanyar jinsa ne za a tabbatar da cewa a to ashe wannan wuri ko wannan gari akwai musulmi a ciki. In ka zo gari da asuba ka ji ko ta ina na ta kiran sallah, a kaga shikenan za ga cewa a to ashe abu ba yadda muke tsammani ba. Mun sha mutane da yawa da ake turawa ma'aikata daga wasu gurare a ɓangarorin Najeriya, sai yadda suke mana ganin anan saboda irin yadda muka samu jarrabawa bi ma kasabar aidina, na yadda wasu tsirarun Kiristoci suka yi garkuwa da jihar ta hanyar dalilai daban-daban, kuma suke ƙoƙarin share al'ummar musulmi, sai su riƙa gani ma kamar ba musulmi a nan, in sun zo Taraba ba za su ga musulmi ba. To amma sai asuba ta yi kuma a ga cewa kiran sallah ne ko ta ina kiran sallah, ce to ai garin nan na musulmi ne. Ko lokacin da za a tafi juma'a ko lokacin tafiyan idi, kaga duk gari gaba ɗaya dubbai kawai duk gaba ɗaya sun tafi abin da sun tafi masallatai. To almuhim, kasancewan kiran sallah baya daga cikin asalin tsantsar sallah ko zatin sallah, wannan shi kansa ya sa ana waladancin watakila hawan kawara nau'an ma. Amma kamar da muka ce, aiki ne muhimmi sosai da shari'a ta bashi muhimmanci, ta yabi masu yi, kuma aiki ne da wadda ragwaye ba sa iya yi wurin harkar farkawa musamman da asuba, kiran sallan farko domin a tada mutane daga bacci, da kuma kiyaye lokuta, a gwada wa mutane lokacin azahar yayi, lokacin la'asar yayi, lokacin magariba yayi, lokacin isha'i yayi, lokacin asuba yanzu alfijir ya keto. Wannan ragwaye ai ba za su iya yin wannan ba, babban aiki ne sosai. Saboda haka duk masu sha'awar kiran sallah su yi ƙoƙari su karanta shi sosai yadda ya kamata. Allah ya taimake mu.
Ana iya mai da shi kamar misali yanzu mu mai da kaset kawai muka zo kunna kaset na kiran sallah, ya halatta?
A'a, ba a haka. Na mai kuma a kira sa abin nan? To mu kira mu kunna ƙasar ma lokacin da muke sallan ma gaba ɗaya. Ai kaga ba za mu yi wannan ba. Ai ibada ce. Ibada ce a mai yi din yayi yana ibada har yanzu, sannan masu sauraro su saurara kuma su taya shi aikin ma. Ai kun san hadisi ya inganta, duk abin da mai kiran sallah zai yi za ka yi, zai faɗa za ka faɗa. Illa in an zo hayya ala salah hayya ala fala za ka ce la hawla wala quwwata illa billah, kamar yadda hadisin Imam Muslim ya inganta cikin Sahihu Muslim. Saboda kai kanka za ka yi aikin, yana gamawa akwai addu'a da za ka yi, za ka yi wa Annabi salati, za ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'su maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ko ka tsaya nan ko innaka la tukhliful mi'ad, duka wannan ƙarin shi ma duk ingantacce ne. Saboda haka aiki ne ai da ya shafi musulmi gaba ɗaya, kuma ana son a yi shi da ɗumi da yajinsa, ba wai a jahiz ba, a abin nan a sashi a kaset, a buɗe kaset, bai kamata ba.
Sai tambaya na game da mutum yana daji.
Na'am. Yana me?
Yana daji kamar shi ɗaya haka. Wajibi ne a ce sai ya kira sallan kafin?
A'a, ai ko a gidan ma maganar wajibci ba harka ne na kilafi. Amma akwai lada sosai, akwai garaɓasa.
Ko mutum shi kaɗai ne a daji ya kira sallah, domin ba wanda zai ji sautin sa face sai Allah ya bashi lada. Saboda wannan ba wata halitta za ta ji wannan kiran sallah face sai mai kiran sallah ya samu lada. Ko kai kaɗai ne a daji ka kira sallah. Inda dai ba za ka kira sallah ba, wanda mafi yawan maluma suka tafi a kansa, shine in kai kaɗai za ka yi sallah a gida, nan ba za ka kira sallah ba. Ko in mata su za su yi sallah, nan su ma ba za su kira sallah ba, amma za su yi iƙama. Kama in kai kaɗai ne a gida za ka yi iƙama. Na'am.
Mafi yawan mata ba su iƙama ne
A gaya musu su yi, amma da za ka kaddara ba su yi iƙama ba, ai na yi da iƙama da kiran sallah ai duka shimfiɗa ne na sallah. Ai sai ka gama kiran sallah, ka gama iƙama, sannan za ka kimtsa ka shiga sallah, ka dubi alƙibla, za ka fara sallah ne lokacin da kai kabbarar harama, daga nan ka shiga sallah kenan. Saboda haka da mutum bai yi iƙama ba, ba ka cewa sallansa ba ta yi ba, amma da ya bar wani abu da shimfiɗa ce ga sallah, tana da muhimmanci, yana da muhimmanci sosai, yana da akwai lada kuma cikin yinsa. To kai haƙuri saboda lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ga tayi.